Shugaban annabawa, shugaban annabawa na ƙarshen annabawa. Kai Allahu yake duba, mu kai muke duba, manzan Allah.
Kai Allahu yake duba, mu kai muke duba, manzan Allah.
Sunan ka Rabbana mahalicina, wanda ya yi abi shi ya yi ummina, shi ya yi dare shi ya yi rana. Ka taimake na Allah mahalicina, zan yabo ga masoyina, dan shi ne abin duba, manzan Allah. Salati Rabbana ka ƙara gare shi, wanda daga shi ne almuski ke kamshi, da alihi ka saka har da sabon shi, da mataye har da mu masoyan shi. Kai Allahu ya zaba, mu ma kai muka zaba, manzan Allah.
Eh, Allahu yake duba, mu kai muke duba, manzan Allah.
Kafin na faro baitocina, zan gaida ke Fatima nana, diya gwaransa annabina, tsokar jikinsa masoyina, wanda duk yake ƙaunarta wallahi ya so shugabana, manzan Allah. Alƙiblata Rasulallah, zance na a kullum nurallah, tunani na kullum Habiballah, da shi Allahu yake kalla, tunda Allah yake dubansa, wallahi mu ma kai maka duba, manzan Allah.
Eh, Allahu yake duba, mu kai muke duba, manzan Allah.
Shi Allahu ya zaba a annabawa, daga shi suka karba, Kuran kiyama shi aka keɓa, don shi Allah yake duba. Tun da Allah ya zaɓe shi, wallahi mu ma shi muka zaɓa, bawan Allah. Saboda shi Allah ke fushi, a taɓa shi yayi azaba da fushin shi, ko kafirai ma suna tsoron shi, dan sun san shi ne babu kamar shi. Shi ne wanda ya zaba, kuma shi ne yake duba, manzan Allah.
Eh, Allahu yake duba, mu kai muke duba, manzan Allah.
Tabbat yada ya saukar saboda shi, domin ya kare haƙƙin shi, saboda an taɓa masoyin shi. Kunga Allah yana tare da shi, da Allah yake san shi, mu ma shi muka zaɓa, manzan